Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar santa sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.